Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa, a wannan lokaci za mu iya cewa an yi jana'izar Dr. Idris Dutsen Tanshi a hannun Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani tare da mai girma Sarki Zaki. Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya fito ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshin wankin babban bargo a yayin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi wasu maganganu a kansa a baya tare da bayyana wa duniya wasu abubuwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi duk yake faɗi kuma da sunan yana koyar da sunna. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba sunna ba ce ba. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu mai albarka don jin irin abubuwan da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya tona na asiri game da Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran bayanai duk da za ku ji insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu saurare mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Maulana Ashak Abul Fatih Sani Attijani akan wannan
Naji.
Peji da muke tare da shi, wanda shehi suna cikin iyayen wannan peji. Alhamdulillahi, da topic ɗin da shehi ya kawo, kun san abin da ya faru ga shi dokta. Na gani da farko malluma suna faɗan cewa a cikin Bauchi gaba ɗaya shine wanda ya fara fitowa ya ji iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna astaghfirullah lazim wa yazbillah suna wuta, wanda aka daɗe ana bashi amsan haka har ya kai ga wasu zantuttuka da marigayi babanmu maulanmu Sheikh Ado Musa ya ji wannan zance da za zauna da shi har ya fashe da kuka, yana ganin Annabi za gaya wa haka. To wannan zance tana tafiya a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi, ya kai har inda aka ce ba neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana da su sha fita suke faɗa, na gani shekara da shekaru cewa in aka sake kan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam za a zo har kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba ga iyayen ake nufi ba, ga shi shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi. To yanzu ya kai har a ce ba neman taimakon shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kuma abin ya zo ga sabon abu wanda Sheikh yau zai kawo mana a cikin karatun nan da Sheikh zai yi a yau, wanda jama'a ake cewa jama'a cewa ai hatara, ai hatara, ai hatara, wanda yawanci da yawa yanzu an dawo rakiyan haka, bi ma'ana an ci riba a cikin tafiya kenan. Alhamdulillahi, za mu ɗauki abin magana mu je gun shehi mu ji me shehi ya kawo mana yau, saboda yau shehi yana tafiya da zantuttuka masu nauyi sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Shek.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Zaki masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya Maulana.
Da wannan lokaci a wannan feji mai albarka wanda insha Allah tabaraka ta'ala yau muna tare da yan uwa.
Masha Allah.
Yau na tsammanin 3 ga wata ne ko? January
Eh, yau 3 ga wata, na'am, January
2024. Insha Allah tabaraka ta'ala, wanda za mu yi karatu na ba da amsa da kuma ba da kariya wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Da abin da aka zo aka taba, inda an taba janabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to wannan a shirye muke ko dare ko rana ko ruwa ko rani mu fito mu bawa hadaran manzon Allah kariya.
Sha.
Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga ya gama ba annabi kariyan da zai bashi, wallahu ya asimuka minan nas inna kafainakal mustahzi'ina. Wannan an riga an gama yi wa manzo Allah haka, amma mu muna kwaikwayo da Ubangiji tabaraka wa ta'ala gurin kariyar da ya ba annabi. Mu ma masoya manzon Allah da muka aminta da Allah, duk wanda zai kartani mutuncin manzon Allah za mu fito mu ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kariya.
Sallallahu sallallahu.
Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidi wa maulaya rasulillah, sayyidul wujudi wa alamush shuhudi wa man ba'il khairati wa asalil barakati, sallallahu alaihi wasallam. Sarki, kamar yadda ka gabatar,
Na'am.
wannan mutum da zan yi magana a kansa yanzu, kusan duk abin da ka gabatar
Na'am.
zan ce yana daga cikin topic ɗin da za mu tattauna yanzu.
Masha Allah.
Ya yi magana akan iyayen manzan Allah a ciki. Anan zaka ji za mu danna gurin da yake kafarta iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Yanzu za mu danna. Zaka maganan da yayi, wasu darajoji da ake ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan duka wannan sunan da ake kiran annabi ƙarya ne, sufaye ne. Yace duk wani ahli ya daina kiran annabi da wannan.
Eh?
Kai ta kai sarki, yau duniya za ta ji abinda muke faɗa suna musantawa.
Inna
Ya faɗa ya ce annabi bai fi mu da komai ba sai da abu uku.
Eh?
Eh, gashi za a danna shi zaka ji ya faɗa. Annabi bai fi mu da komai ba in ji shi, ko in ce bai fi su da komai ba sai da abu uku ya faɗa. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu da nubuwa, ya fi mu da risala, ya fi mu da wahayi, da wannan abu ukun kawai bai fi mu.
Inna
Amma bayan wannan abu ukun annabi bai fi mu da komai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi ya faɗa, yana nan za mu danna shi yanzu, tana daga cikin maganar da za mu yi wa raddi. To kaga waɗannan mutane da muke fitowa muna yi wa duniya bayani alaƙa da annabi sallallahu alaihi wasallam, kiyayyarsu da annabi, da yadda suke bayyana annabi ki a lokaci ɗaya zaka ga suna ta ƙoƙarin a muna son annabi, muna girmama shi, mun yadda shi ne yafi kowa, mun yadda shi ne kaza. A gaba kuma he ka gama gini kana motsawa kuma he ka sare ginin ka rusa shi kai da hannunka. Yukhribuna buyutahum bi aidihim kenan, da hannunsu suke ruguza ginin da suka yi.
Lillahi wa inna ilaihi.
Ka faɗa annabi daga ƙarshe kuma bayan ka ce a ka yadda ya fi ka, kuma ka zo ka ce a bai fi ni da komai ba sai da abu uku, ya fi ni da annabta, ya fi ni da aike, ya fi ni da wahayi. Haka za ka ji ya faɗa, za mu danna shi. To amma shi wannan mutum sarki zaki, ina so in tura mai wani saƙo.
A ya yarda ya ce baban shi bai fi shi da komai shi da haihuwa? Shi da haihuwa.
To, in yana ganin girman uban kenan, in ma da uban, in yana ganin girman uban kenan.
Kai.
Da haka sarki zaki, abinda nake so zan yi.
Na'am.
Ka san mutum ne da ya saba ta da kura, yayi faɗa da 'yan ɗariƙa, yayi da 'yan shi'a, yayi da 'yan izalan Jos, yayi da 'yan izalan Kaduna, yayi da 'yan ba ruwanmu, yayi da 'yan salafiyan, da 'yan wahabiyan, da kowa yayi faɗa, har da kansa da kansa ma yana faɗa.
Na'am. Sosai, sosai.
To amma ya sani abin da nake so in tura mai, saƙon da nake so in tura maka, ka ji da kyau kai Dr. Jaki, in gaya maka da babban murya ka ji. In kana zuwa kana taɓa izala, suna zuwa suna a malam wani ai kai dan uwanmu ne, muna maka nasiha ka gyara, ni ba irin su ba ne. In ka taɓo ni dukan tsiya zan ma da ruwan hujjoji, sai ka rasa yadda zaka sa kanka. Kuma a shirye nake, ka san in ka gasa min magana ɗaya na gasa ma 10, in kai minti ɗaya kai na na ma awa ɗaya, in kai awa ɗaya kai na wallahi sai na yi sati ina rushe ka. Kuma ina gaya maka wannan, in ka isa baka da kunya, kai kana ganin tataccen mara kunya ne, ka kuma fitowa ka yi magana a kaina. Wannan ina baka wannan saƙon, ka kuma za ka ga naci na bala'i. Ba huɗu ba za ka je ka yi a kaina ba, je ka yi ba huɗu ba dan ya rasu wallahi ka yi Arfa a kaina in ka isa. Ka yi Arfa a kaina wallahi tallahi in na sako ka a gaba wallahi sai ka rasa me yake ma daɗi. Da ruwan hujjoji zan matse ka ka rasa me yake ma daɗi. Kaga na farko sarki zaki, dan mutane su fahimci abin da yasa kwana biyu ma muka kawar da kai dan magana a kansa muka yi shiru, saboda wasu musamman daga cikin wahabiyya su sukan ce ƙungiyar makiya annabi, sukan ce a ai muna yin wannan abin saboda ba dan ɗariƙa ba ne, mun tsane shi, muna son gwamnati ta kama shi, muna sai na ga kana yin abu dan Allah amma wasu suna juya maka manufan maganan ka, to sai mu ja mu shiru.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai muka ja muka yi shiru, saboda gashi su ɗin ma da suke ganin suna so su kuɓutar da shi ɗin, har wanda suka cece shi ma duk ba su kuɓuta ba. Ƙarshe duk wanda suka zo Bauchi da niyan bashi kariya bayan ya zagi manzon Allah, ta buge da ciwon ƙarshe, ashe mayin balangu ne, cin balangu suka je yi a Bauchi.
Sallallahu alaihi.
Haka suka fito suka gaya musu.
Ya haka su gaya musu gaskiya ne.
Waɗanda suka wannan gaskiya ne, waɗanda suka fito suka zo suka cece shi, suka nemi belinsa, suka nema mai shafa'a a gurin gwamna, gwamna yadda ya sake su, su ma ya zage su, ba su bar Bauchi ba, ba su bar Bauchi ba, suna cikin Bauchi.
Wanda so su baka kariya.
Suna cikin gidan gwamnatin Bauchi, ya kan mimbari ya zage su, ya ce ba dan ni kuka zo ba. Wannan ya gwada maka cewa babu yanda za a yi mutumin da ya juya wa annabi baya ya zagi annabi, kai kuma ya ga mutuncinka.
Ah, sam wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne.
To wannan dalilan kuma babu shakka su suka jawo muka yi shiru kwana biyu, saboda kar ka zo in kana magana sai a dinga fassara a kana jin haushinsa ne, kana magana dan kana so a kama shi ko kana so kaza. Sai ka yi shiru kawai ka zira musu ido, sai in yayi wata magana ta ɓaramɓarama da ta shafi ilimi sai ka fito ka bashi hujja, dan kar a ga kaman kana da wani damuwa ko kana da wani gilli ko wani abin nan a zuciyar mutum. To amma ganin shiru da muka yi ya ga dan shiru da muka yi kwana biyu, shine kwanaki na ga maganansa ya fito yana kira na Abul Fasadi, wai yana yi wa Professor Raddi.
Eh.
Ya fito wai maganan Abul Fasadi ya na yi dariya kawai na shigi.
Eh. Mm.
To yanzu shekaran jiya ina zaune sai wani ya kira ni, kaga maganan da wane wane ya kai, nace a turo min.
Mm.
Sai na ga yana magana a nasa wai ina kiran gwamnati ta kama shi, ina so gwamnati ta kama shi, ta yi kaza ta yi kaza. A ina ne wannan magana? Ina kiran gwamnati wai ina so gwamnati ta kama shi, a sa a kama shi. Na rasa ina ne wannan maganan da sauransu. Kaga mutum sai yayi ƙarya. To amma duk da haka yanzu ya juyo da hankali na, ya kamata in kira gwamnatin na ta kama shi din.
Na'am. To.
Ya juyo da hankali na. To amma kafin nan sarki zaki, ina son ka sa shi. Wannan ba shi ne maganar da za a fara sa shi yanzu, ba shi ne abin da zan yi karatu akai ba.
Eh. Eh.
Abin da zan yi karatu akai suna gefe yanzu. Wannan nawa ne, zan ba shi amsa tukunna, domin in mafaɗin magana, in ka faɗi magana, ka san me zai fito a bakinka, to baka san me za a mayar maka ba.
Na'am. Me za mu maka ba, gaskiya ne. Na'am.
Daidai da shi. In gaya ma ni ba izala bane, in ka mun dukan tsiya zan ma da ruwan hujja, amma da ruwan hujja kuma yana hana ka magana.
Na'am.
In kuma ka isa ka ci gaba da magana a kaina, in kai awa 1 wallahi na ma awa 10, ka san zan iya. In kai awa 1 na ma awa 10, wallahi tallahi ina ragargazan ka, ina da gargajiyancinka. A danna shi sarki zaki.
Masha Allah. Na'am.
A danna mun shi.
Yake kira cewa wai a kama mu. To amma ai kamu shine bako. Ni sau nawa ake kama ni? Shine bakon kamu wanda idan aka kama shi ma zai fito ma abin da ya faɗa ma ce ya janye, saboda matsoraci ne. Ya fito da singileti. Matsoraci ne. Ni ka taɓa jin duk kamun da aka yi mini ne wajen kusan wata 2, ba ma shine na farko, ka taɓa jin magana na faɗa na janye? Ka taɓa ji na janye? Ka taɓa ji? To kuma ni da kake cewa kama ni? Kai ne bakon kamu, kai ne matsoraci, kai ne ana kama ka ana dan zare maka idanu ko aka dan maka bulala ko aka dan rafke ka, za ka zo ka fito ka bada haƙuri. In ka taɓa jin na zo na bai wani kato haƙuri ko magana na faɗa na janye? Ai mutane suna fahimtar waye yake yi don Allah, waye matsoraci, waye ba matsoraci ba. Mutane sun gane wannan, ba wanda ku rikitar. Sau nawa aka kama ni ni? Ina da ba kai ni ba. Sai idan ka taɓa jin na wata magana na zo na janye, sai ba ƙara mun ƙarfi. Ni in aka kama ni ma ƙarfi ake ƙara mun cewa abin da nake daidai ne. Kuma magabatan mu haka suke. Saboda hakan nan shi da yake cewa Malam Jafar da Albani sun yi mutuwa kamar mutuwan kare, amma duk ba wanda ya daga hankalinsa, ba wanda ya damu, saboda an san yadda kwakwalwarsa take. Ba wanda ya ce a kama shi. Kai mutuwan wannan ma Usman Buda ɗin nan akan matsalar iyaka na abudu wa iyaka nasu, me ya faɗa? Yace bai yi shahada ba, ya ce an kashe banza. Ba wanda ya ce a kama shi, ba wanda ya ce magana ta tashi hankali, ba wanda ya ce. Amma kuma ni yanzu shi na kace wani ya kama ni, to za kama ni mana sai me kuma? Ni bakon kamu ne? Kai ne bakon kamu. In aka kama ka zaka fito da singileti kana ba da haƙuri. Mu maganar da ka faɗa, o dama abin da ka faɗa ƙarya ne kake ba da haƙuri. In kuma gaskiya ne, tsoro yasa ka janye. Kaga janye ba da hakurin ka ɗayan biyu, ko dai ka san dama abin da ka faɗa ƙarya ne, sharri ne, kazafi ne, yanzu da aka nuna maka ka janye, ko kuma abin da ka faɗa gaskiya ne, saboda kai matsoraci ne, dama ba don Allah ka faɗa ba, yanzu ka zo ka janye. Ai ɗayan biyu ne, bai wuce hakan ne. Ɗaya dole a samu ɗaya, ko dai kai matsoraci ne, ka faɗi gaskiya saboda tsoro ka zo ka janye ka ba da haƙuri, ko kuma dama abin da ka faɗa ƙarya ne, kazafi ne. Kaga ba dai wuce haka ba. Amma
Na
To sarki zaki, na ji shi, bari ya ji ni. Kuma ni ba da hayaniya zan ba shi amsa ba, saboda bambancin mu da su kenan, da ilimi zan ba shi amsa.
To. Na'am.
Zan ba shi amsar da sai na ruguje harshensa daga yau ba zai kuma maimaita irin wannan maganan a kaina ba. Zan ba shi ansa a ilmance, da littafi zan buɗe in ba shi ansa.
Na'am.
Na farko dai maganganun da ya faɗa shi ne, ban san lokacin da na ce Jafar da Albani sun yi mutuwan kare ba.
Eh.
Mutuwan kare, a ni ban ce sun yi mutuwan kare ba. Abin da nake faɗa kawai shine sun yi shahada, nace ba su yi shahada ba. Wannan kuma ina kanta.
Na'am.
Sannan abu na biyu, sarki zaki, shine ka kaddara hab mu ɗauka cewan abin da aka zo aka ce an kama ni akai, da DSS suka zo sai suka ce me laifi na, sai aka ce ka ce alhamdulillah, ka ce Albanin banza, aljafarin banza, Albanin banza akan annabi. Akan wannan ni abin da na san sun kira ni kenan, na ce akan annabi Albanin banza, akan annabi jafarin banza.
Na'am.
Sai suka ce wannan abin akan, to wannan in ta kama so dubu, in iyalan Jafar suka zo sai in ce, ko iyalan Albani, sai in ce to oh haka ne, ku yi haƙuri, amma akan annabi Albanin banza, akan annabi Jafarin banza, wannan zan mai ta maimaita ta tashin kiyama, ba abin da zai canza.
Wannan kowa ya san haka. Na'am.
A wannan haka ne, garanti, wannan haka ne, wannan haka ne.
Kowa.
Sannan kuma sarki zaki, abin da aka ce na janye, wai shin na janye akan wani abu ne na aƙida ƙwaya ɗaya? Wani abin da nake faɗa na ilimi na janye akai, ko wani aƙida ne na janye akai, a kansa ne? Kai fa abin da ake tuhuman ka, an kama ka akan ka zagi manzon Allah ne, sai kuma ka fito kana kuri.
Kaga shai wala Allah shi a wurin shi ne, shi ba banza ba ne akan annabi, shi yasa shi a wurin.
Yawwa, shi a gurinsa shi ba banza ba ne akan annabi, haka yake tabbatarwa. Kaga shi yanzu maganan da yake yi, ma'ana an kama shi akan annabi, yana fitowa na zagi annabi ban tuba ba an kama ni. Abin alfahari ne wannan?
Allah na tuba.
Ga mai hankali, kana da ƙwaƙwalwa, ka san me kake, ka zagi annabi. A ce an kama ka ka zagi annabi, sai ka fito ka ce zagin da na yi wa annabi ban janye ba, ina nan na tuba, kuma kana gwada jarumta. To amma dai duk ko kama ni da aka yi da ciwon kuma da ke ni ba wanda ke ni, amma dai duk tsiyaye ban yi kwana 40 a gidan prison ba tare da barayi ko? Ba taɓa kama dan haɗa ni da yan fashi da barayi ba.
Na'am.
Ban yi kuma kwana 40 a gidan yari. Kuma kai yanzu kai har kana da baki, zan ɗauko hotonsa sarki zaki, zan nuna maka a kwana 3 da muka tuso shi a gaba, wallahi sai da ya zamanto yayi kaman amai da gudawa.
Inna.
Ya rame ramewa ta tashi hankali. Kai ne yanzu ka bakin magana kai na dan na yi shiru kwana 2 na ƙyale ka.
Na.
Dan na yi shiru kwana 2 na ƙyale ka. Sai da muka koma sa a cikin ɗaliban ka baka iya zama sai ka sa face mask. Oh yanzu mun ɗaga maka kafa zaka sha ruwa shine ka dawo. To zaka ga ka dawo faɗar daga ni ba izala ba ne, in ka min zan ma abin da baka taba ni ba za ka ƙara shawon magana a kaina ba in dai ni ne. To amma sarki zaki ga abin da zan bashi amsa a kai.
To.
Ya faɗa ya ce ni ne bakon kamu.
Eh.
In kama nan fito in ce na tuba, amma duk wani malami su da malaman su akan gaskiya suke, ba sa haka ba, haka ya faɗa ba. Su da malaman a kama su su fito su janye.
Na'am.
To bari mu duba malamansa mu gani. Shin an kama malamansa? Da aka kama malamansa sun fito sun ƙaryata kansu sun janye, an musu abin da ya fi nawa muni. Bari mu gani a littafi. A littafi yanzu za mu gani. Ibn Taymiya an kama shi ya tuba. Ibn al-Qayyim an kama shi ya tuba ko bai tuba ba. Ibn Kasir an kama shi ya tuba ko bai tuba ba. An musu abin da ya fi nawa, aka sa su akan jakuna a cikin gari ana musu bulala fa ana kada su suna tafiya yadda kasan awaki. Gashi a littafi zan karanta masa. In ya ji sai ya ji ya gane, in ma koyi ne ga daga waɗanda na yi koyi. Akwai babban malamin tarihi wato wanda aka fi saninsa da Sheikh Shahabuddin Ahmad bin Abdul Wahab Al-Bakri Annuwairi, wanda ya rasu a shekara ta 733. Rayuwansa ɗaya da Ibn Taymiyyah, abokin Ibn Taymiyyah ne, tare suka rayu, gari ɗaya suka rayu, suka tashi suka yi komai. Tsakaninsa da Ibn Taymiyyah, tsakanin rasuwansu da Ibn Taymiyyah shekara 5. Shi Ibn Taymiyyah ya rasu a shekara ta 728, shi kuma ya rasu a shekara ta 733. Kaga tsakanin rasuwansu shekara 5. To yana da babban littafi, encyclopedia ne, mujalladai da yawa, wanda sunan littafin Nihayatul Arab fi Fununil Adab. Ya kawo a cikin wannan littafin nasa ga abin da yake kawowa. Yake cewa wa fi hadhihi sana fi yawmil isnain sadis min sha'aban, a wannan shekarar ranar Litinin 6 ga watan Sha'aban, u'tuqila ash-Sheikh Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiyyah bi qal'ati Dimishq. A wannan rana aka kama Taqiyuddin Ahmadu dan Taymiyyah aka kai shi prison din Dimishq al-Mahrusa. Hasbal amri Sharif al-Sultani, sarki a wannan lokacin shi ya ba da umarni ya ce aje a kamo Ibn Taymiyyah. Wa atuqila ma'ahu akuhu Zainuddin Abdurrahman.
Tare da Ibn Taymiyyah aka kama Ibn Taymiyyah tare da ɗan uwansa Zainuddin Abdurrahman. Wa muni'a min al-fitiya, aka a futiya, aka hana Ibn Taymiyyah ya dinga ba da fatawa, aka ce daga yau an dakatar da kai, babu karatu. An dakatar da Ibn Taymiyyah. Wajtima'un nasi bihi, aka ce an hana mutane su dinga taruwa suna kewaye Ibn Taymiyyah. Ibn al-Qayyim da ya tashi, yanda ya kawo a cikin littafin, ya tafi a Albaitul Maqdis, masallacin Qudus, wanda yanzu yake muna Allah ya yanto mana shi daga hannun Yahudawa. Da ya je gurin yana ba da fatawa, sai ya hau kan mimbari, sai ya ce ba a ziyaran kowane annabi, haramun ne ka ziyarci kowane annabi, kabarin kowane annabi.
Amin.
Ya ce daga nan zan juya, ba zan ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba zan kuma ziyarci kabarin Annabi Ibrahim, Ibrahimul Khalil ba. Mutane a lokacin suka yi ta a kansa. Bayan sun yi ca a kansa, ya sauka akan mimbari. Da ya dawo garinsa ƙasan Dimishk, da ya dawo garinsa ƙasan Dimishk, sai ya ƙara maimaita wannan magana. Da ya ƙara maimaita wannan magana, sai aka ce a nemo shi. Aka nemo shi, aka kawo shi gaban alƙalai. Da aka kawo shi, da shi da su Ibnu Taymiyya da almajiran Ibnu Taymiyya, ga abin da suka malamai suka rubuta. Wa katabu fi ma tatadammana, wa katabu futiya tatadammanu ma sadara minhu. Malamai suka rubuta fatawa akan abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa na cewan almajirinsa yana maimaitawa ba a ziyaran annabi, ba a ziyartar annabawa. Wa zakaru hadhihi almas'ala wa ghayraha, suka ambaci wannan mas'ala na rashin ziyaran annabi, cewa ba a ziyaran annabi. Malamai suka ce ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Daga farko sai suka ce fa aftal ulama'u, malamai karan kaf a lokacin suka ba da fatawa bi kufrihi, cewa Ibn Taymiyyah ya zama kafiri. Kaga a nan sun dace da Ibn Taymiyyah. Shi Dr. Jaki, ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kai ka prison. Shi ma Ibn Taymiyyah ya ce ziyaran Annabi babu kyau, ya hana mutane ba su je su ziyarci Annabi ba, Annabi bai da abin da zai musu, ba sa buƙatar taimakon Annabi. Malamai suka ce Ibn Taymiyyah ya zama kafiri. Kaga sun zamanto fiska biyu a jikin kwabo ɗaya. To bayan an yi wannan, an kawo ga abin da alƙalai suka ce: fa ashara qadil qudat Badruddin Muhammad bin Jama'a ash-Shafi'i bi itiqali Taqiyuddin al-mazkur. Babban alƙalin nan Ibnu Jama'a sai ya ce to aje a kama Ibnu Taymiya a kulle shi. Farusima bi itiqalihi, farasama bi itiqalihi wa man'ihi min al-futiya. Yace daga yau an kulle Ibnu Taymiya, ba za a bar Ibnu Taymiya ya dinga ba da fatawa ba. Wa mana'a an-nasu min ijtima'i bihi, ya ce daga yau kar jama'a su ƙara zuwa su taru su ji karatu a wajen Ibnu Taymiya. Wa an yu'addaba man huwa ala mu'taqadihi, haka duk wanda yake da aqida irin ta Ibnu Taymiya shi ma a kamo shi a ladabta, a hukunta shi. Bayan an yi wannan, sun maɗalaba ƙadil qudat alƙazwini jama'atun min ashabi Taqiyuddin fi yawmil juma'a ar-rabi wal 20 min ash-shahri ila al-madrasah al-adiliyya. Ɗaya daga cikin alƙalai sai ya ce a nemo mai almajiran Ibn Taymiya wanda Ibn Taymiya yake koya musu wannan shedanancin, su ma a kamo su. Da aka zo aka kamo su, suka taru a makarantar adaliya. Wa kanu qad itaqalu bi sijni, qad utiqilu bi sijnil Hakim. Almajiran nasa dama an tara su a wani prison na sarkin garin. Sai ya ce adda'a alal imad Ismail ibn Kasir. Wanda aka fara kira na farko, aka kira Ibn Kasir, aka kira shi. Shi Ibn Kasir ɗin nan shine sirikin Jamaluddin al-Mizzi. Aka kira shi, aka ce ga laifin ka, kace inna Taurata wal Injila lam yubaddala wa annahuma kama unzila. Kace da at-Taura da Injila ba a canza su ba, yanda suke ɗin nan haka suke. Ibn Kasir sai ya ce fa ankara, sai ya yi musu, ya ce wallahi ni ban faɗa ba, ni ban faɗa ba. To kaga ashe idan ka zo kana zargi na kai ya Dakta Himaru, ka zo kana zargi na da cewa na fito na yi magana na janye. Farkon wanda ya fara magana ya janye malamin ka. Ya faɗa ya ce Attaura da Injila ba a canza su ba, su canzu ba. Da aka kamo shi aka kawo shi gaban alƙalai, sai ya musanta, sai ya karyata kansa, sai ya ce wallahi ni ban faɗa ba. Waye wannan? Malamin ka ne Ibnu Kasir. Kaga magana na farko kenan. Magana na farko sai ya ce wallahi ni ban faɗa ba. Fa shahida alaihi bidhalik, fa shahida alaihi bidhalika, shaidu suka zo suka ce wallahi ya faɗa. Faduriba bidurra, aka kawo bulala irin na gidan sarki, aka zane shi, aka yi mai bulala. Wa ushhira, aka sake shi a cikin gari, ana nuna shi wa mutane, ana cewa kun ga wani, kun ga wani almajirin Ibnu Taymiya. Wa udilika, sannan aka sake shi. Bayan an gama wannan, sai aka ƙara kiran wasu daga cikin almajiran Ibnu Taymiya. Daga cikin su akwai Abdullahi al-Iskandari, akwai As-Salah al-Kutubi da wasunsu. Su ma aukan wasu abubuwa da suka faɗa, su ma aka zo aka zane su, aka yi yawo da su a gari, ana nuna su a gari. Na ƙarshe daga cikin babban almajirin Ibn Taymiya da aka kira shine Ibn al-Qayyim, wanda Ibn al-Qayyim yanda suka faɗa alaƙarsa da Ibn Taymiya, atba'u li shaykhihi min dhillihi, ya fi inuwan Ibn Taymiya bin Ibn Taymiya. Dan an ce Ibn Taymiyya, ana cewa Ibn Taymiyya zaka ji an cewa Ibn al-Qayyim.
Eh,
To bari ka ji Ibn Taymiyya da aka, Ibn al-Qayyim da aka kira shi aka ce ga abin da ka faɗa. Waɗuliba shamsu ash-shamsi Ibn al-Qayyim Imam al-Madrasa al-Jawziyya wasu ila amma sadara minhu fi majlisi wa'azihi bil Qudsi wa Nabulsa. Aka ce ina abin da ka faɗa cewa ba a ziyaran annabi, bai kamata a ziyarci annabi ba a garin Qudus da Nabulsa. Fa an kara zalika, sai ya ce wallahi ni ban faɗa ba. Kaga matsoraci na farko, ba ni zaka fara zargi ba, malaman ka ne matsorata. Su suke faɗan abu sai su zo su ce kuma babu, su ce ba su faɗa ba. Kaga matsoraci na farko, fa an kara zalika. Sannan fa shahida alaihi man hadara majlisaihi bima talaffaza, waɗanda suka halarci majalisin nasa suka zo suka ce wallahi ya faɗa. Mimman kana qad tawajjaha min uduli Dimishq li ziyarati Baitul Maqdis, daga cikin adalai wanda suka ziyarci Baitul Maqdis a wannan shekaran da ya je, suka ce a gaban mu ka faɗa. Fasabata zalika alaihi, haka da ya tabbata cewa ya faɗa, faduriba bidurra, aka kama shi aka zane shi. Wa ushhira ala himarin, aka ɗora fiskansa yana kallon abin nan ɗin jaki, yana kallon duburan jaki, haka aka ɗora shi akan jaki, aka sa fiskansa yana kallon duburan jaki, ana yawo da shi a cikin gari, ana zane shi, ana mai bulala. Ibn al-Qayyim almajirin Ibn Taymiyya. Wa ushira, aka shaharanta shi, aka yi mai wannan, sannan aka je aka ajiye shi da shi da Ibn Taymiyya a prison. Daga baya bayan yayi watanni shi aka sake shi, aka bar Ibn Taymiyya a ciki. To idan da wanda zaka zo ka zarga matsoraci, mu ba ma fitowa mu faɗi magana mu janye, ga malaman ka sun fito sun faɗa sun janye, kuma shaidu sun tabbatar. Sun tabbatar. Sannan an fito an ɗora su akan jaki, ni ba ɗora na akan jaki ba. An musu bulala, ni ba mun bulala ba. A na fito da singileti, son gani na kake da singileti, yanzu ma an ka kalli jiki na ga ta nan kana hango ta. Ka kalla. Sannan kana son ganin ta ma ƙarara, tafi gurin da nake training ko nake zuwa motsa jiki. Gym da nake zuwa motsa jiki ko wajen ƙwallo, zaka gani da singileti available, je ka zaka gani.
A kana zuwa ka buga ƙwallo ka duka?
A sosai kuwa sarki, zai mutum ya zauna a wannan zamanin haka.
A'a, masha Allah.
Ai kana zuwa 40 sai kaga ka rugube. Dole ne da motsa jiki. To in kana son gani na, je ka zaka gani. Ba wani matsala ba ne. Duk matsalar da gani da singileti ya kai Ibn al-Qayyim da aka dora shi akan jaki, fiskarsa yana kallon takashin jaki, ana mai bulala, gashi a littafi na karanta maka. Sannan kuma alhamdulillah, ka kaddara abin da na faɗa ɗin nan, ka kaddara abin da na faɗa ɗin nan. Ni fa magana ne kawai akan Jafar da Albani, kai kuma magana akan Annabi kai. Kai da kai magana akan Annabi kace ba za ka fito ka tuba ba. A kaddara na yi laifi sai na fito na tuba, me Allah yake so? Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, kai kuma ka zagi Annabi kace ba za ka fito ka tuba ba. To bar wannan sarki.
Na'am.
Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ba ka ji Ibn Qayyim ba, ya kwantar da hankalinsa. Tuba bari ka ji ga wanda ya fara tuba, Ibn Taymiyya. Kaga wannan duk shegantakan cewan Allah yana da jikita Allah da mai da Allah mutum da mai da Allah jiki. Ibn Taymiyya ya rubuta da alƙalamin sa ya tuba. Da bai bulala aka sa shi a gidan prison, ya rubuta ya tuba.
Tuba.
Yawwa, to amma abu ɗaya muke kasan iwabiyan suna wallahi ƙarya ne bai tuba, shikenan ku zo ku gaya mana bai tuba ba, har yanzu yana nan a mujassimi mai mai da Allah jiki, yana nan a arnansa bai tuba ba mu sani. In kuma ya tuba ku tabbatar mana, amma mu dai ga abin da malamai suka gaya mana cewa ya rubuta ya tuba. Daga ciki malaman da suka rubuta, ka duba littafin Ibn Hajar mai suna Ad-Durarul Kamina fi Ayanil Mi As-Samina, littafin nan na Imam Ibn Hajar al-Asqalani, juz'i na 1 shafi na 148, ka duba ya kawo kissan tuban Ibn Taymiyyah da hannunsa. Tuba Ibn malaman ka ne suke faɗan magana su janye, ni ban faɗi wata magana na janye ko ɗaya kai ba. Gaya mun maganan da na faɗa na janye. An zo an ce a suwana suwana, an ce iyalansu ka taɓa su ka ba su haƙuri, to ku yi haƙuri, shine janyewa. Me na janye? Ka kawo mun wani aƙida ƙwaya ɗaya wadda nake faɗa wadda na sauka kanta. Magana aƙida ake yi, kawo mun aƙida ɗaya ko wata magana ce suka faɗa ga hankali a kanta, ba maganar Salatul Fati ba, sarki zaki.
Na'am, na'am, na'am.
Na fito na janye, ina nan a kanta daram ram. Ba dogayen gemunan Najeriya kaf sai da suka yi huɗu ba akan wannan maganan da ne akan Salatul Fati. Duk wani dogon gemu a Najeriya da yake kan mimbari da dangalallen wando da ya huɗu ba, an ce Salatul Fati ta fi salati kaza. Na kuma fito na ce ina nan na faɗa. Wannan maganar ban janye ba, sai wata na ga zo ga janye. Kuma maganar nan da hujjoji da na taka da dalilai da na bayar har yau kun kasa karewa, kun kasa rusa dalilan da na kawo. Kai baka ji kunyan fitowa ka ce siyasa ta fi sallah ba, baka ji kunyan fitowa ka ce jefa ƙuri'a ya fi aikin hajji ba, baka ji kunyan cewa aje a yi zina ya fi a zauna da jahilci ba, baka ji duk waɗannan maganganun suna na littafin ka, baka ji kunyan iyayen annabi suna wuta ba.
Duka waɗannan a gurin ka annabi bai fi kowa ba, amma saboda munafurci na bawabi ya ka fito. An ce kalman da ta fito daga bakin annabi kai ka faɗa. Kai ka faɗa salatul fatihi itiqadi na daga bakin manzo Allah ta fito, sai yasa na bata wannan daraja. To amma kar mu shiga wani guri. Bayan Ibnu Hajar ya kawo wannan, sarki zaki.
Na'am shek.
Akwai babban malamin nan Shahabuddin Nuwairi wanda na kawo kissansa yanzu, ya faɗa abin da aka yi wa Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah. A cikin wannan littafin sa Nihayatul Arab din, juz'i na 32 shafi na 115 zuwa na 116 ya kawo kissan tuban Ibn Taymiyyah. Wannan Shahabuddin din tare da Ibn Taymiyyah suka rayu. Tare da Ibn Taymiyyah suka rayu. Kaga baka isa ka zo ka karyata ba. Kamar ni ne sarki zaki yanda muke rayuwa da kai bayan shekara 100 in na zo na ce na rubuta sarki zaki ya ce kaza, ko kai ka rubuta Abul Fatih ya ce kaza, wani sai ya zo bayan shekara 100 ya ce ƙarya ne abin da sarki zaki ya rubuta kan Abul Fatih ba daidai ba ne.
A a a a a.
Ali zai kama wannan.
Mm mm mm.
To wannan abokin Ibn Taymiyyah ne, Shahabuddin An-Nuwairi.
Na'am.
Sannan daga ciki wanda suka kawo akwai Ibn al-Muallim al-Qurashi, wanda a cikin littafinsa Najmul Muhtadi wa Rajmul Mu'tadi ya kawo wannan kissan tuban Ibn Taymiyyah din. A ƙarƙashin ta ma sai da ya kawo signatures na malamai waɗanda suka halarci wajen da Ibn Taymiyyah ya tuba din. Bayan an kawo Ibn Taymiyyah ga abin da yake faɗa, ya ce alhamdulillahi alladhi, alhamdulillah, inji Ibn Taymiyyah ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata wa Allah, allazi ataqiduhu, abin da ni na kudirce yanzu, annal qur'ana ma'anan qa'imun bi zatillahi.
Na'am.
Qur'ani wani ma'ana ne da yake tsaye da zatin Allah, wa huwa sifatun min sifati zatihil qadimal azaliyya. Qur'ani sifa ce na zatin Allah wacce take da daddiya, wa huwa gairu makhluq. Qur'ani ba halittacce ba ne, wa laysa bi harfin wala sautin, sannan Qur'ani ba harafi ba ne ba sauti ba ne. Da Ibn Taymiyyah aqidarsa shine Allah yana magana da sauti da murya. Da aka kulale shi aka ciro shi daga gidan prison sai ya tuba.
Mm.
To Dr. Jaki kaga mai tuba kenan aka aqidansa. Yace katabahu Ahmad ibn Taymiyyah, wanda ya rubuta wannan abun ya tuba shine Ibn Taymiyyah. Yace wallazi ataqiduhu, abin da ne yanzu yanzu ni nake itikadi min qaulihi akan faɗin Allah ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ai ka san mun taba yin karatu akan ar-Rahmanu alal arshi stawa.
Wai mun taba na.
Ga abin to barka ji yanzu. Yanzu Ibn Taymiyyah sai ya ce annahu alama qalahul jama'a. Ina tare da waɗannan malaman da suka yi min raddi din. Na sauka daga kan aqidan nan da nake. Annahu laysa ala haqiqatihi wa zahirihi. Ma'anan ar-Rahmanu alal arshi stawa ba akan haƙiƙansa yake ba, ba akan zahirinsa yake ba yanda yake faɗa da ya tuba.
Mm.
Wala a'lamu kun hal muradi minhu, ban san haƙiƙanin abin da ake nufi da ar-Rahmanu alal arshi stawa ba. Tafwidi kenan. Da kuma yana kiran masu tafwidi, yana kiran tafwidi ta jihili. Yace bal la ya'lamu zalika illa Allah, ba wanda ya san wannan sai Allah. Katabahu Ahmad ibn Taymiyyah. Sai ya ce wal qawlu fin nuzuli kal qawli fil istiwa'i. Zan akan hadisin Allah yana saukowa, shi ma mun yi karatu ko mun kawo ra'ayoyinsa. Sai ya ce shi ya tuba, ya tuba ya mai da ilimin gurin Allah.
Kamar na'am.
Yanzu abin da yake faɗa akan hadisin saukowan Allah shi yake faɗa akan istiwa'in Allah, ya tuba. Sai ya ce aqulu fihi ma aqulu fihi, ina faɗan abin da nake faɗa akan saukowan nan irin abin da nake faɗa akan istiwa'i.
Mm.
Wala a'lamu kul hal muradi, ban san me ake nufi da saukan Allah ba. Bal la ya'lamu zalika illa Allah, na yadda ba wanda ya san wannan sai Allah. Walaysa ala haqiqatihi, ba akan haƙiƙansa yake ba, wa zahirihi, ba akan zahirinsa ba. Katabahu Ibnu Taymiya, Ahmad ibn Taymiya. Ibnu Taymiya shi ya rubuta wannan.
Na'am.
To kaga yanzu sarki zaki, ka fito kai da Jaki ka ce kai ba ku faɗan magana ku janye, da ku da malaman kuwa aka taɓa jin yayi magana, ko ni ko malamai na sun yi magana sun fito sun janye.
Mm.
Yanzu na kawo malamanka da suka janye sama da guda biyar. Na kawo Ibnu Taymiya, na kawo Ibnu al-Qayyim, na kawo Ibnu Kasir, na kawo wane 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 da aka lissafa sama da guda biyar. Yanzu na lissafo su sun yi magana duka da suka ji bulalu sun janye, kuma akan aqida.
Mm.
Ni kuma ka gaya mun wata magana, ina challenging wata magana ta aƙida guda ɗaya wanda aka faɗa aka ce min gashi aka mun barazana na janye shi. Guda ɗaya wata maganan aƙida. Kai kuma an kira ka ka zagi annabi aka ce ka duba ka ce kai kana nan har yanzu kana alfahari ba za ka janye daga zagin annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba wai cewa muke sarki zaki abin da za su samu mu janye da abu ɗaya ne. In kana ganin akwai wata magana da kake so mu janye da abu ɗaya za ka samu mu janye. Ka san me sarki zaki?
Me kenan?
Abin da muka faɗa ya zama na ba mu da hujja sai ka kawo mana hujjar da ta fita mu.
Na'am. Na'am.
Nan kan za mu janye.
Mm.
Sun kuya wa gaskiya a wajen mu, sun kuya wa gaskiya ba wani abu ba ne.
Dole ne.
Normal ne ka sunkuya wa gaskiya, normal ne. Ka faɗi wata magana sai ka zo ka ga gaskiyar da ta fita ka. In kai girman kai wa Allah kake girman kai.
Domin gaskiya shine Allah, alhaqqu huwa Allah. Sun kuya wa gaskiya. Shi kuma yanzu a maganar da ya faɗa na cewa baya son neman taimakon annabi, da yake cewa bai janye ba, ƙarya yake. Ka lura yanzu in ya zo cewa ka taɓa jin ya maimaita, ba ni neman taimakon Iyasi, ba ni neman taimakon Tijjani, ba ni neman taimakon Abdulkadir. In ya zo wajen da zai faɗa annabin, sai ka ji ya ce, sai ka ga in ina ya kama shi. To ai maganan da na faɗa da annabi ma na ce baya iya maimaita abin da ya faɗa da mun ritsa ɗan banza, mun sa mun tale shi. Baya iya gaya wa annabi abin da ya faɗa da. Kuma sannan gashi kai yanzu kana musu, Sarki Zaki, ba kwanan da ya fito ya magana akan ƴan uwanmu da aka kashe a Tudun Maulidi ba?
Sosai haka, an yi haka.
Ya fito ya yi magana a kansu, ya fito ya ce sun mutu gurin bautan Inyas, gurin shirka, gurin bidi'a. Da aka rutso shi bai fito ya janye ba?
Ya janye har ya musu addu'a ma, ya kira su kuma da yan uwa.
Yawwa, har ya musu addu'a. Kuma bayan ya musu addu'a, shi wannan ba fa hannun hukuma ba ne.
Na'am.
Kawai matsa ne ya ji na mutanen gari ya fito ya janye. To ni a gaya mun wani kadiyan ilimi da na ɗauko guda ɗaya na ji matsan mutane na janye.
Har ya kira. Na'am.
In kana son janye, sai dai kawo min ilimin da ya fi nawa. Amma in ka ɗebo ka kawo, ina ba da misali da kadiyar nan ta Salatul Fati, in ka ɗebo ka kawo zan ɗauko, akwai a littafin gidanka. Akwai a littafin gidanka, zan ɗauko in karanta maka. Malamai sun yi magana, baka isa ka yi ba inda za ka yi da ni. To wannan shine kaga haka ake ajiye ilimi. Kaga kwanan nan ka faɗi magana kai kanka ka janye. Da haka magana sai na zo na faɗi magana akan ko wani Jafar ko Albani, sai aka zo na janye. To in na janye sai me? Na janye akan aqida na ne? Na janye akan aqida na? Ban janye akan aqida ba. Ballanta na maganar da na faɗa na ce wai akan annabi wanan banza, akan annabi Jafarin banza, akan annabi Albanin banza, wannan ina kanta ban janye ba, na zan ƙara faɗa. In sun fito ka taɓa mana iyaye, zan ce Allah ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, zan ƙara ba ku haƙuri, amma dai maganar tana nan akan annabi Jafarin banza, akan annabi Albanin banza, akan annabi kowa ma, kowan banza, kowa ma
Kowa, kowa ma, kowa ma. Akan annabi dai.
akan annabi. Alhamdulillah, ni na je an je an cire min riga akan na ɗaukaka annabi, kai kuma an kai ka prison akan ka zagi annabi. Ni he na fito na fito wanda aka yi musu abin suka je ya taba su, na ce ku ya kai kuma akan annabi kace ba za ka janye ba, da ni da kai waye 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 fajiri, waye tataccen makiyin annabi dan iska, kai ne.
Akwai
To sarki, dan haka kaga ya ce ina ta faɗan a kama shi ko, to ka danna mana bidiyo na biyu ya karyata kansa wanda suke cewa a kama shi. Ni ba ni na faɗa ba, da bakinsa zai karyata kansa. Ka san mutana ƙidi ne, wawa ne, zai yi magana yanzu ya ƙara faɗa. Danna shi ya karyata kansa, ni ban
Ya warware kansa kan maganar da yawa.
Eh, danna bidiyo na biyu zai faɗa da kansa, zai faɗi wanda suka ce a kama shi, ni ba ni ba ne. Zai faɗa wanda suka sa a kama shi, ni ba ni ba ne. Faɗa. Danna shi. Sarki.
Kai, wannan saman da aka kawo mun yau da hannun ƙungiya a ciki. Suka kai gwamnan suka baro, ko ba kai suka yi baro ba, kuma wallahi wannan faɗan ba zai ci nasara ba, aikin banza yake yi. Wallahi tallahi na rantsuwa ba zai ci nasara ba. Yana wahalar da kansa ne kawai. Nan gani nan bari. Yana wahalar da kansa ne. Wallahi wannan shine na ga mu kawai. Yana wahalar da kansa ne, abin ya fi ƙarfinsa.
To yanzu ai kaga sarki ya faɗi waɗanda suka je da hannunsu za a kama shi ko?
Na'am, ya nuna ƙungiya.
To me ya juyo kuma yanzu abin ya dawo kaina, ni na sa a kama ka, ina ne maganan kawo gurin da nace ina kiran gwamnati, gwamnati zo ki kama Idris a yanzu. Bayan kadiyar da muka sa dai da a baya mun kira gwamnati lallai ta yi maganin ka, ta kuma yi. Sati ɗaya kwana 40 da nawa duk kai. Wannan babu shakka. To amma yanzu da ka zo kake wannan maganan ka juyo da bindigan ka kaina da na maka me?
Ina gani cikin mimbari hutuba wani ya masa ƙarya kenan. So ka san da ake bashi.
Yawwa, ka san haka yake, yana karɓan magana kawai.
Na'am.
Uzun ne, huwa uzun. Eh, kawai yana karɓan magana ne, duk abin da ya ji yadda yake. To amma Sarki Zaki, ina da sako biyu a nan kafin mu shiga. Jama'a su yi haƙuri, har yanzu ban shiga cikin karatu ba, wannan duk a muƙaddima ne. Ina da sako guda biyu.
Na'am.
Sako na farko shine wannan mutumin Sarki Zaki da ya shiga yin magana har wani guri ma ina da bidiyonsa da yanda ya kira lokacin da suka zo suka yi a taron Ahzabu na garin nan.
Tolo ba Islam. Eh.
Lokacin da ya taro mutane kafin ya zo su wargaje mu gane cin balangu suka zo, ba annabi suka zo karewa ba, ba gaskiya suka zo karewa ba. Ya yi maganganu wanda a kan mimbarinsa har ana kiran sunanmu ana tsine mana, ana kiran sunan iyayenmu ana zagin mu.
Na'am.
To gode, wannan ba laifi. A saƙon da nake bayarwa da Allah Sarki Zaki, ka san kwanan nan Izalan Jos sun gayyace shi muƙabala, haka ne?
Eh, so haka ne, haka ne.
Yawwa, da suka gayyace shi Ya ba da hujja cewan a ya ce ya zan yi in je wannan guri sun sa mun kujera ni kadai, kuma alhali ba kujera ɗaya suka sa mai ba, gurinsa aka ware mai kujeru sun fi biyar da shi da mabiyansa.
Na sosai sosai.
Kujeru sun fi biyar. Ya makale da cewa shi bare je ba, kalan a shaƙe shi.
Am na
Na biyu kuma ya fito ya ce wallahi ma'aifiya na mata ce in naje bata, ya ce ma'aifiya na mata ce in naje bata yafe ba, ma'aifiya na mata ce in naje bata yafe ba.
haka ne.
Ya fito ya faɗa ga gosa.
Na abu ya faɗa haka. Na.
To ya kwantar da hankalinsa da Allah. Muna roƙo Sarki Zaki ya kwantar da hankalinsa.
Na.
Yanzu ni ina gayyatansa muƙabala akan batun da yake cewa baya son taimakon manzon Allah ɗin nan. Don Allah da Annabi ya kwantar da, ba a multipurpose za a yi ba, ballantana ya ce za a shaƙe shi.
Eh. A ya zauna gidansa.
Ballantana ya ce ba a ajiye wa mabiyansa kujeru ba. Muƙabalar da nake gayyatansa a nan fejin naka sai yau 3 ga wata, yau ranar yaushe ne, yau ranar
Na na yau 3 ga wata.
yau Monday ne ko yaushe ne?
A yau Laraba.
Yau Laraba, I mean. To zuwa wata ranar Laraba, Sarki Zaki.
Eh. Na'am.
Da Allah da Annabi ya zo, ina gayyatansa.
Shi ya kuri karamsa sati 3 saboda a shirya da kyau.
Ya zo.
Kasan in za a zo
To ya shirya, ya shirya daga nan zuwa sati 3 sarki, amma in sati ɗaya ta yi za mu zo mu ce bai zo ba.
sati a tuna ya amma sati 3 ya.
Za a tuna mai. Ina kaga a nan a ɗakin matansa yake, a falansa yake, daga shi sai kowa, ba zan iya sa hannuna ta cikin sikirin in shaƙo shi ba.
Na'am. Eh. A
Ballantana ya ce za a shaƙe shi.
na'am.
Haka ne? Don haka muna gayyatansa muƙabala ya zo.
Na'am haka.
Ya zo don ya rasu yallahi.
Insha yau 3, bari duba date mu gani.
Sannan kuma ba na son wasu
Yau 3 ga wata.
yau 3 ga wata.
Yau 3 ga wata. To sati 3 zai je 17 ko?
Eh.
Zai je 24.
A
24.
24 ko? Yawa kara kai shi 17, saboda 17 ka san yau an gayyace shi a kotu ya ƙi je. To alƙalin ya ce ya ɗaga zuwa nan da sati 2 on 17. Shi ma za mu gani zai yi wa gwamnati taurin kai ne, zai je ko ba zai je ba.
Isa mu sa kan 24 ga watan January insha Allah.
To duniya ta san wannan. A abin da nake so in faɗa nan Sarki Zaki, ba wasu daga cikin wawaye wanda suke wai da sunan jahilan ɗalibansa da za su fito su yi magana kaina, ba sa'an magana na.
Na shak.
Shi da ya yi magana a kaina ya gwada maka kai baka isa ka yi magana a kaina ba, shi ne abokin tattaunawa na. Ya riga ya yi magana a kaina, shi ne abokin tattaunawa na.
Na'am, na'am.
Nan da sati 3 muna jiran sa ya zo.
Insha Allah 20 ga 24. Na'am.
Yawwa, nan da sati 3, amma duk bayan sati ɗaya mun tuna mai, za mu sa ido a ɗakin ka.
Insha
Roƙon da nake so zan yi guda ɗaya shine, wancan karan da Izalan Jos suka gayyace shi, ma'aifiyansa ta ce kar ya je, in ta je bata bai yafe ba. To a nan zan roƙa tare da girmamawa, mamanmu, muna roƙonki mamanmu, yanzu ɗanki ba shaƙe shi za a yi ba, a social media ne, ki bar shi, ki yafe masa ya zo muƙabalan nan, don girman Allah ki yafe masa. Mamanmu, muna roƙon arziki, kar ki ƙara cewa in ya zo ba ki yafe ba. Muna wannan roƙon arzikin mamanmu, du Allah du annabi ki bar shi ya zo a tattauna da shi, in na ceto ne a cece shi, in na ceton wasu ne ya ceci wasu, mu gane cewa baya neman annabi ya zo.
Ai ko da ma bai ce bata ce kai ya zo, kai ya yi ba, wai kai ya je. Bata ce kai ya yi ba. Wai kai
Yawwa, bata ce kare ba, kar ya je. To alhamdulillah.
eh
To muna roƙo arziki a wajen mamanmu, saboda ka san mutane ne daga kawai dan misali kana wannan yaka dinga gorewa marayu, ai kai ana taba ka shine kawai daga an raruko ka lokacin da zaka yi tsokana mamanka bata riƙe hannunka ba.
na.
He an raruko ka an biyo ka da gudu, zo a zauna a multifafa, sai ka mama na mata ce kan naje. Haka ake yi saboda Allah. Kai kadai ne mai mahaifiya? Ba kai kadai ba ne mai mahaifiya. He ka bari fi sabilillah wa rasulihi a zo a zauna, ba wani shaƙe ka da za a yi, wa zai shaƙe ka? In ka ga abin da ya shaƙe ka, ruwan hujja ne ya shaƙe ka.
Insha Allah.
Wannan shine maganar da muke da haka muna gayyatar sa a fejin Sarki Zaki, muna sa ido mu gani kan batun rashin neman taimakon annabi, ya zo ya mana bayani.
Insha
Ya zo ya mana bayani.
insha
Wannan kadiya na ɗaya kenan. Kadiya na biyu Sarki Zaki da zan rufe wannan kadiyar da ita, ita ce kadiyar wato a nan yana da kyau maganar da ya faɗa, ya ce mun fito mun ce a kama shi. To mu ba mu fito mun ce a kama ka ba, amma muna kiran a wannan gaban, ma'ana bayan wancan da muka ce a kama ka, yanzu dai ba mu ƙara fitowa ba. To amma muna kiran gwamnati. A nan nake kiran mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda Allah tabaraka ta'ala ya ɗora masa nauyin kula da mutane a wannan jihar, da nauyin kula da lafiyansu da zaman lafiyansu da abin da duk zai kawo musu barazana, da kuma jami'an tsaro da suke wannan jihar na garin Bauchi, su sani in suna neman barazana Hakikanin barazana.
na na
To ga barazanan zaman lafiya. Dan wallahi ina rantse maka da buwayar Allah, Sarki Zaki, Muhammad Yusuf bai yi abin da wannan mutumin yake yi ba.
Eh?
Eh, gaskiya ne. Ka bi maganganun Muhammad Yusuf. Wasu gurare zaka ga akwai nutsuwa a ciki, wasu gurare akwai nutsuwa. Wallahi tallahi Muhammad Yusuf bai zamanto barazana ba kafin ya kai ƙarshen rayuwarsa, wallahi bai zama barazana irin yadda wannan mutum ya zama barazana ba. Sarki Zaki, a hankalce, in dai kana gari zaka iya zuwa ka yi threatening din number one citizen a state ɗinka, kaman governor, ka fito kana magana akan governor, wallahi in ka kashe ni ba za ka kwana ba, ina mutuwa za ka mutu. To in za a yi wa gwamna wannan barazanan, yani ya kuma sauran mutanen gari?
Gaskiya wannan magana saboda bai kama batun mutuwa.
Me ya kawo batun mutuwa? Yaushe gwamna ya buɗe baki ya ce gwamna fa maganar da ya yi, Sarki Zaki, akwai maganar tana nan ka turo mun, magana ɗaya ne bai cewa malamai ya kamata su kiyaye mutuncin juna, su kiyaye alfarma, a daina zage-zage, a daina cin mutunci, a daina sukan wannan da sauransu. To amma za ka gane yawa a sa
Gashi nan, gashi nan.
Malamai, kuma gara ku sani cewa nauyi ne a kanku.
mana.
Wani sa'i an ce dole sai ana linzami wa zuciya, dole sai an kai zuciya nesa. Ƙungiyoyin nan da ake da su na addinai ko kuma na addinin Musulunci a jihar Bauchi, dole ne in ɗauki wannan dama in kira ku don Allah a zauna lafiya. A daina nuna yatsa wa juna ko a dinga hawa mambari ana kiran sunan shugabanni ko kuma ma malamai ko kuma dattabai ana zagin su. Wannan ba daidai ba ne. Saboda kuwa abin da muka sani, kamar yadda aka zayyana wa'azi a nan, ba a kira sunanmu ba, amma mun san da mu ake yi. To wannan ne zai sa mu gyara, ba tozartawa da cin mutunci ba. To akwai malamai masu yi.
Na'am.
To Sarki Zaki, da Allah me laifi a wannan magana? Duk malamin da ka kawo in zai yi nasiha saboda Allah, iya abin da gwamnan nan ya faɗa, iya abin da zai iya faɗa kenan.
Kenan gaskiya ne.
Iya abin da zai iya faɗa kenan. Kuma bai kira sunan kowa ba. Yanzu wannan maganan hatta kai ka ji batun kisa.
A sam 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 sam.
Ba ka fito kana cewa in ka kashe ni za ka yi kaza. Yanzu a kaddara sai wani abu ya samu gwamna. Waye suspect na farko da za a kama?
A sosai. A wallahi kai za in kai ka kawo batun mutuwa.
Shi kai ka kawo batun mutuwa. Ka gani? To yanzu dan Allah Sarki Zaki, abin da muke so mu cire shine in dai za a iya yi wa gwamna barazanan mutuwa, to me tsammanin ka da mutanen gari kuma da zaman lafiyarsu? In dai wannan mutumin zai iya yi wa gwamna number one citizen a state ɗinsa,
Eh.
wanda duk wani security na state ɗin yana ƙarƙashin sa, ana mai barazanar mutuwa, ya kuma wasu? Kuma abin da yake ruɗansa, bari in ba shi shawara a nan, yana da wauta. Wautansa kuwa, Sarki Zaki, shine don Allah mutane su yi lissafi da wannan shi Dutsen Tanshi ɗin da Sheikh Ibrahim Alzakzaky, wa ya fi ƙarfin mabiya a duniya da Najeriya?
A ba haɗawa ma. Ba haɗawa sam.
Ba a kawo ba haɗi. Sheikh Ibrahim Zakzaky da aka taɓa shi, duniya he da ta motsa karan kaf.
Sosai.
Duniya he da ta girgiza. Amma gwamnati ta riƙe shi, ta kama shi kuma ta taka shi ya taku. Da shi da Abdul Jabbar, waye ya fi ƙarfin mabiya?
Shi da kanshi bai doka ba kanshi.
Gwamnati ta riƙe shi ya ruku. Inda yana da hankali zai gano gwamnati ba mai ja da ita sai Allah. Ita gwamnati ƙarfin Allah ne. In kaga wani abu ya yadda gwamnati, to ba ɗan adam ba ne leman kwaman gari irin ka, sai dai gwamnati yar uwarta ta yadda ita wacce ta fi ta ƙarfi.
Haka ne.
Amma ba mai ja da gwamnati. Duk tarihin gwamnatin duniya ka baka gani, ba wani gwamnati da ta taɓa faɗuwa a hannun wani talaka. Sai dai wata gwamnati ta fi ta ƙarfi ta yi amfani da talakawanta ta kifar da ita.
Haka ne.
To amma ka zo kana wannan, inda yana da hankali gani yake. Kuma a nan nake gabatar da nasiha na biyu, na uku afuwan Sarki Zaki, shine malamai da mu almajirai masu dawa dole mu ji tsoron Allah, mu daina lura da abu biyu suna yaudaran mu. Lokacin da na zo na riƙe sifika, idan na riƙe sifika na yi haka ina magana, gani nake duk abin da na faɗa kowa yadda yake yi. Wannan kuskure ne. Daɗin sifika sai ya saɓe ni in yi ta maganganu kawai, ba lissafi, ba aunawa, ba tantancewa. Abu na biyu shine zaka samu in kaga tarin mabiya a gaban ka, na zo zan yi wa'azi sai in ga tarin mabiya, sai in zaci in sama za ta faɗo min waɗannan mabiyan za su sa hannu su tara saman ni in tsira.
Eh.
Wallahi a gaya ma, daga ran da za a rarime ka ba za ka ga mutum ɗaya a ƙofar gidanka ba. Duk watsewa za su yi su bakka.
Haka ne.
Duk watsewa za su yi su bakka.
Sai.
Don haka dole mutane, malamai da almajirai irinmu masu wa'azi, a sa wa baki linzami, musamman lokacin da ake magana akan shugabanni, ake magana akan gwamnati. Mutum ya san me yake faɗa, ya san abin da zai je dawo. A baka zo kana magana, wallahi in ka kashe ni ba za ka kwana ɗaya ba, wallahi sai ya kashe ka kuma ya kwana miliyan in Allah ya raya shi. Ba kuma abin da zai faru. Wallahi zai iya zuwa yana cikin karatun nashi, gwamnati ta sa a tsamo shi shi kadai, a fitar da shi, a yi mai abin da za a yi mai, kuma ba za su iya komai ba. Da haka in ya ji wannan shawara ne, da haka muna kiran gwamnati ta sa ido akan wannan bawan Allah, ta sa ido a kansa, ta sa ido, magana ta gaskiya. Domin kaga kwanan nan maganar da ya fito ya faɗa cewa kwanaki ya kira mabiyansa akan yan ɗariƙu, kana faɗa da yan ɗariƙu, yana faɗa da yan ɗariƙu, ya ce don haka makamai ku mallaka, bindiga ku mallaka, nukiliya ku mallaka, waye waye, ya kira sunan wasu manya-manyan makamai, ya ce jama'a su mallaka. To kaga in yana kiran a mallaki makamai kuma ya mallaki makaman, yana iya yi wa gwamnati barazana haka, ya mu kuma? Wannan wajibi ne gwamnati ta sa ido a kai. Muna kira kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya zaunar mana da state ɗin mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mu, Allah ya saka ko shugabannin mu da alheri, mu addu'a muke musu. Allah ya ƙara musu sabati da tabbatuwa akan gaskiya. Da haka sarki zaki, a guje ka danna mana bidiyo na ɗaya wanda za mu yi ma a danna mana.
Amin. Na'am. Na. To.
Yanzu bari ba ku wata kalma da 'yan ɗariƙu suke yawan amfani da ita. Amma kafin faɗi wannan kalma, ya kamata in dogon bayani. Dan ban yi dogon bayani ba, za su zare ni, su je su jefa a komarsu, su haɗa ni faɗa da jahilai. Sai sa dole na yi taƙadimi, na introduction akan abin da kafin wancan kalma ɗin, kalmar da suke amfani da shi. Na farko mu sani an yi ittifaƙi, an yi ijma'i cewa manzon Allah shugabanmu ne, sayyiduna ne, ba mai ji akan wannan. Kuma sayyidul khalqi ne ajma'in, kuma afdalul khalqi ajma'in. Manzo ya fi kowa daraja da muhibba da kima, ba mai ji akan wannan in dai musulmi ne. Musulmi ba ji akan wannan. Falala da martaba da daraja da Allah ya biyo manzo Allah, wannan ba ma ja. An fahimci wannan? Wannan ba mai ja. Ko akwai mai ja? Kun san abin da yasa na gabatar da wannan? Kada in fara bayani a wancan kalmomin da suke amfani da shi su ce kun ji su, ba su darajanta manzon Allah, ba su ganin kimarsa, suna wulaƙanta shi. To gudun wannan yasa nake wannan gabatarwa. Ba ma ja, manzon Allah shugabanmu ne, shugaban kowa da kowa ne, ba mai ja. To amma wannan bai bayu ba, kuma bai baka dama ba, bai buɗe ƙofa ba kai amfani da wata kalmar da ba ita magabata suke amfani da ita ba don ƙoƙarin girmama manzon Allah. Nan ne nake son a gane. An gane wani? Tare da darajarsa da ƙimarsa da muhibbarsa da falalarsa wadda ba a ja a kai, bai baka daman kai amfani da ka dangana masa wata kalmar da bai dangana ma kansa ba, sahabbai ba su dangana masa ba, magabata ba su dangana masa ba. Dan kawai ɗariƙanka tana amfani da wannan kalman ko ƙungiyanka, wannan ba daidai ba ne. An fahimci wannan?
To, sarki, an saurari.
Dan saboda mutane kasu ce haka ko dai a'a saboda kai ne saboda Allah.
A rage fawon. Wawwa, to, na farko yana gwada yayi, yana gwada ba dan Allah yi ba, a rage, a rage. To, a ta tsaya guri ɗaya. Yana gwada ba dan Allah yayi ba. Sarki, yana yi dan mutane.
Na'am.
To, amma ka san me yasa na sa wannan maganan?
A'a.
Saboda gudun kar na ɗebo maganganun da ya faɗa a gaba na rashin mutunci akan manzon Allah in faɗa. Sai a ce min ai na yanke farko ya faɗa ya ce dama kar a canza mai magana. To sai yasa na fara gabatar da shi. Na fara gabatar da shi. Cewan ya yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ya yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shugabanmu ne, afdalul khalqi ne, annabi yana da muhibba. Wai kalma wata muhibba. Me muhibba kuma? Malam ba Arabiya. Da ya san kalman Arabiya ba zai ce yana da muhibba, me muhibba, da ya san me ma'ana. Amma dai na bashi assignment karin gyara mai ma ya zo yi girman kai, amma dai ba haka ake faɗa ba.
Na'am.
So ala iyalin cewansa sun yadda ba annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaba, afdalul khalqi, ya fi dukkan halittun Allah. Kuma sai ya ce ka ji ai maganar da ya faɗa, ba ma amfani da kalman da magabatanmu ba su yi amfani da shi ba.
Eh,
Ya faɗa haka, sarki zaki?
ya faɗa haka.
To jama'a su ji wannan maganar sai su yi mana alƙalanci tsakanin mu da shi. Mu shi magana yake da molanka, mu kuma ga ilimi.
Na'am.
Na farko, maganan da ya ce sun yadda manzo Allah shine afdalul khalqi, ƙarya yake yi. Ba su yadda annabi shine afdalul khalqi ba. Malamansa ba su rubuta mai manzon Allah shine afdalul khalqi ba. Zan bashi misali da malamansa guda biyu. Ga Albani da Usaimin.
Na'am.
Albani ya ce ba wani dalili da yake nuna manzo Allah shine afdalul khalqi. Usaimin ma ya zo ya ce ba aya ba hadisi da yake nuna manzo Allah shine mafificin dukkan halittu. Manzo Allah ya fi kowa. A duba wannan littafin Albani, at-tawassulu anwa'uhu wa ahkamuhu, shafi na 149, ga abin da Albani yake cewa. Wa amrun salis, Albani ya ce abu na uku, ya ce annad doktor, ya ce kun ga doktor yana raddi akan wani malamin mu mai suna Doktor Ramadan al-Buti, wanda su wahabiyawan su suka kashe shi. Qadid da ashi Dr. Ramadan al-Buti ya raya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam afdalul khalaiqi inda Allah, cewan manzon Allah ya fi dukkan halittu a gurin Allah, a gurin Allah babu irin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Albani sai ya ce wa hadhihi aqidatu la tasbutu indahu illa bi nassin qat'iyyi subut qat'iyyi dalala. Yace wannan aqidar ta cewan manzon Allah ya fi kowa ba za ta tabbata ba sai an kawo nassi daga Alƙur'ani wanda yake a fili Allah ya ce annabi ya fi kowa, ko an kawo nassi a hadisi a fili wanda annabi ya ce ni na fi kowa.
Sallallahu.
Albani ya ce wannan aqidar ba za ta tabbata ba. Ya ce kai barin gaya maka, ai bi ayatin qat'iyyatin dalala, aya da take nuni qarara, au hadisin mutawatirin, ko a kawo hadisi mutawatiri qat'iyyat dilala wanda yake nuni a wato qarara. Yace fa aina hadha an-nas alladhi yusbitu kaunahu sallallahu alaihi wasallam afdal al-khalaiqi inda Allah ala al-itlaq? A ina za ku samo mana nassi na Qur'ani ko na hadisi wanda ya fito ƙarara da zai tabbatar mana annabi ya fi dukkan halittu a gurin Allah? Albani ne yake tambaya. Ya yadda sun yadda cewa annabi shine mafificin halitta. Kaga wannan bai san gidansa ba, jahili ne, bai san gidansa ba. Na ɗaya, Usaimin an tambaye shi a cikin wani shiri da yake yi, sunan shi Nur ala Darb, ga abin da yake faɗa. Aka ce masa hal Muhammadun sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi, manzon Allah shine mafificin halitta qatibatan gaba ɗaya, am afdalul bashari, ko kuma manzon Allah shine yafi dukkan ƴaƴan Adam? Tunda halittu akwai wanda ba ƴaƴan Adam ba, akwai mala'iku, akwai aljanu. To manzon Allah ya fi dukkan halitta ne gaba ɗaya, ko kuma iya mutane manzon Allah ya fi? Idan kuma akwai dalili, me dalilin?
Sallallahu alaihi wasallam.
To a Uthaymin sai ya ce aljawabu, ga amsa, allazi a'lamuhu, ni dai abin da na sani, in ji Usaimin, min zalika, akan wannan maganan, annahu sallallahu alaihi wasallam sayyidu waladi adama kama sabata zalika anhu, cewan manzon Allah shi shugaban mutane ne kawai, kaman yadda haka ya tabbata gare shi. Wa amma annahu afdalul khalqi alal idlaqi, amma ka ce annabi ya fi duk halittun Allah kai tsaye, fala ya hadirunul ana dalilu fi zalika, ni ban san wani dalili ba daga Qur'ani ko da sunna da zai zo ya ce annabi ya fi dukkan halittun Allah. Shi ya ce lakin na ba'd ahli ilmi sarraha bi annahu afdalul khalqi ala al-itlaqi, sai dai an samu wasu malamai wanda suka fito suka faɗa cewa annabi ya fi dukkan halittun Allah, kaman qauli sahibul urjuza wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyyina famil an shiqaqi. Yace wannan malamin kawai shi muke tare da shi, muke da maganansa cewa ya kawo manzo Allah ya fi dukkan halitta, amma babu aya babu hadisi. To kaga me aqida cewa manzo Allah bai fi kowa ba, ka fito kuma dan kana son ka soki sufaye, dan ka ba wa ka soki sufaye kuma ka soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta abin da sufaye suke gaya mai, sai kake fita mun yadda annabi shine afdalul khalqi inda Allah. To ga malaman ka sun ce ba nasi. Abu na ɗaya. Abu na biyu, sarki zaki, a bidiyon kaji ya faɗa ya ce ba ma gaya wa annabi wata magana, ba ma kiran annabi da wani magana sai abin da Magabata suka kira annabi da shi ko nasi ya tabbatar. Haka ya faɗa ko? To idan haka ya faɗa, ba sa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da abin da nasi ya tabbatar. Ga magabatan ka sun ce afdalul khalqi dan da ka kira annabi babu nasi, babu aya, babu hadisi. Dan me ka kira annabi afdalul khalqi? To wannan shi zai ba mu dama idan mun je bidiyon gaba, in mun kira manzo Allah da wani suna, sai ka ji ya ce wannan sunan bai tabbata a hadisi ba, bai tabbata alqur'ani ba, magabata ba su gaya wa annabi. To kai ma afdalul khalqin da kake gaya wa annabi, gashi malaman ka sun ce babu aya ba hadisi.
To.
Ya kai haka. Ya kai haka. Kuma sun faɗa sun ce ba su ga dalilin da za a ce annabi afdalul khalqi ba ne, ba su da dalili. Kaga a gurin ka cewa da kake annabi ya fi maka kowa, ƙarya kake yi. Da haka sarki zaki, a gurguje saboda mun ja lokaci, tafi mana bidiyo na biyu, number 2, mu danna shi mu bashi ansa.
Ko akwai da bai gane ba? To za ku ji 'yan ɗariƙu suna cewa manzo Allah sayyidul wujudi. Sayyidul wujud. Dukkan su aka ji suna faɗa. To wannan kalma sayyidul wujudi magabata ba su amfani da ita. Ba wani sahabi da ya taɓa faɗa, wani sahabi da ya taɓa faɗanta, ko tabi ko tabi ko na baya ma, wani bayan tabi irin su Imam Malik ba su yi amfani da ita, babu sayyidul wujudi. Amma mun yarda manzo Allah shugaba ne ga kowa, ko ba gane ba ne, shugaba ne, amma ba a ce masa sayyidul wujudi. Saboda an kace sayyidul wujudi akwai abin da yake ɗauka, musamman wajen yan dariƙo. Kasan suna da aƙida ta wahdatul wujudi, ko ba gane ba ne? To tunda suna da aƙida ta wahdatul wujudi, in kuka ce sayyidul wujudi, kun gane ko ba gane ba ne? Kun gane ko gane ba ne? To wannan kalma kada ku yi amfani da ita, ku bar ma yan bidiya su je su yi ta yi su haɗu da Allah. Kar ku yi amfani da ita. Sahabbai ba su yi amfani da ita ba. Sukan ce wa manzo Allah ma sayyidul kauni, suna faɗa, kar ku yi amfani da ita. Kun san ai alkaunu a wurin su su abin da suke nufi. Ko ba ku gane ba ne? To kar ku yi amfani da ita. Sukan ce masa ainul wujudi. Ainul wujudi. Kar ku yadda ku yi amfani da ita. Yan bidiya suke amfani da sahabbai ba su amfani da ita. Ainul wujudi ɗin nan, shin ba sa ce ma Allah alwujudu samamme? Ko ba ku gane ba ne? Suna faɗa ko ba su faɗa? To in aka ce Allah alwujudu, aka ce manzo Allah kuma shine ainul wujudi, kaga ya zama Allah. Ko ba ku gane matsiyata ba? To ku ya tara. Wallahi dole he mun karantar da mutane su bambance tsakanin Allah da manzon Allah. Don su a wurin su ba duk ɗaya ne. Ba ku ji dan shehin garin nan ba? Yace mu ba ma bambancewa tsakanin Allah da manzonsa. Yace haka ya faɗa, ce mu ba ma bambancewa. Ce mu ba ma bambancewa. Duk abu ɗaya ne, kayan Allah na annabi ne, na annabi ma na Allah ne. To wallahi wannan kalman kafurci ce. Wallahi kafurci ce. Sai dai wanda bai sani ba ba a kafurta shi, amma faɗanta kafurci ne. Kuma ana uzuri da jahilci. Yawancin mutane akwai jahilci tare da su, akwai kuma environment, akwai bi'a. Akwai bi'a. Yanzu in dan baku misali, akwai wani malami wadda
Shayi, a matsala. Wato In sabai ba su misali, in sabai ba su ce ma annabi shugaba ba, mu ba mu ce ma annabi shugaba kenan?
Akwai matsala. Akwai matsala ba, sarki zaki. To wannan bala'in da al'umman manzalla ta tsinci kanta a ciki kenan, na yanda waɗannan mutanen suka ɗauko kwangilar ruguza annabi a zukatan al'ummansa. Sun rantse sai sun rushe manzan Allah. Za ka ji a bidiyon da za mu danna a gaba za ka ji ya faɗa a kafin mu ƙarasa program ɗin. Ya ce da abu uku kawai annabi ya fi mu.
Inna lillahi wa inna
Annubuwa, ala alwahayu. Ya ka gane karatun da ake so a koya ma annabi ba kowa ba ne. Da haka duk kalman da zaka fito ka ranka sa annabi, in ka fito kawai ka ga dama, in ka zo kawai zaka kira sunan manzo Allah ka kira shi gatsau. Kawai abin da ake so karatun da duk wannan hayaniyar da yake yi, me yake so ya koya ma? Kar ka mutunta annabi, kar ka girmama annabi.
sallah.
In ka zo kawai ka kira annabi kiran yan tasha, yan kasuwa, haka yake so. Karatun kawai da yake so ya isar kenan wallahi. Amma ba haka ba sarki zaki, yaya yanzu kana cewa manzo Allah afdalul khalqi, Ga malamanka suna inkarin gaya wa annabi haka, sun ce ba aya ba hadisi. Kuma ka faɗa abin da ba aya ba hadisi a lokaci ɗaya, kuma kana gaya wa manzo Allah sai ana gaya annabi sayyidul wujudi, kana cewa babu wani dalilin da zai sa kira annabi sayyidul wujudi. Sai kan lissafo ana kiran Allah alwujudu, tunda Allah alwujudu an zo an ce annabi ainul wujudi ko sayyidul wujudi, kaga annabi ya zama Allah kenan. Mafi muni mafi sharri shine ka ɗauki wani abin da kai shedan ɗinka ya sawwara maka, zuciyanka ya sawwara maka, ke ka maka wa wasu mutane wanda kullum sun zo suna ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ka sarrafa musu. To amma ala iyalin sarki zaki
Wato inda bai inganta ma a wurin shi ba, ya fara gaya wa annabi domin ya samu daman ya gaya wa annabi abin da yake so kenan.
abin da sosai, ai sai sa ai kaga wancan bidiyon, sai sa na sa wancan bidiyon farkon, zaka ji ai abin da yake faɗa cewa kar a zo a canza mun magana, kar a zo a yi kaza.
Na'am. Eh.
To kaga ba mu canza mai magana ba, mun sa har maganansa na farko. To ga amsa ya faɗa, bari ya ji. Ga amsa sarki zaki.
To.
Amsa na farko shine a ita kalman nan ta alwujudu da ya ce ana kiran Allah da shi, Allah daga cikin sunayensa ba alwujudu.
Mm.
Alwujudu sifa ce da ake jingina wa Allah. Allah samamme ne, sai a ce daga cikin sifofinsa as-sifatun nafsiyya, sifa ta farko wajiba lillahi ta'ala, wadda ta zamanto wajibi malaman tauhidi, wanda ba malaman sufaye ba fa, malaman tauhidi sai su ce alwujudu sifa na farko Allah samamme ne. Sai suka ce wa hadhihi hiya sifan nafsiyya, ita ce ake kiranta a tauhidi, ake kiran alwujudu as-sifatun nafsiyya wajibatun lillahi ta'ala, wajiba ce ga Allah madaukakin sarki. To abin da zai baka mamaki, alwujudu sarki, abin da suka faɗa a larabci a ma'ananta suka ce kullu ma huwa mawjudu, duk abin da samamme ne ana jingina mai sifan alwujudu. Aw yumkin an yujada, ko wannan abin zai iya yiwuwa a samar da shi, kaunu shay'i waqi'an, wani abu ya faru kamar ni ɗin nan da ni da kai ba gashi yanzu muna samammu ba.
Na'am.
To mun da sifa ta alwujudu da ni da kai dukkan mu samammu ne.
Na'am.
To sai dai in tabihu malamai sai suka ce wujudu din samuwa iri biyu ne, akwai wujudun zati, akwai wujudun hadis. In an ce wujudun zati shine samuwan da babu rashi kafin sa kuma bai da ƙarshe. Wa yake da wannan sifar? Allah.
Na'am.
Amma an zo an ce wujudun hadis, wujudun samuwa ne wanda yana da farko yana da ƙarshe, kaman kai ni muna da farko muna da ƙarshe. Da haka kaga samuwan mu fararren samamme ne. Don haka samuwa iri biyu ne, akwai samuwar da bata da farko bata da ƙarshe, ita ce wujudu na Allah. Akwai samuwar da take da farko take da ƙarshe, ita ce wujudu ita kuma nawa na 'yan adam da dukkan wani abin da ba Allah ba tabaraka wa ta'ala.
Mm. Mm.
To da haka idan na zo na ce annabi sallallahu alaihi wasallam sarki zaki sayyidul wujudi, manzo Allah shine shugaban samammu. A samammun nan ina nufin Allah ne ko ina nufin bayin Allah?
A na bayin Allah ne, na ba haba bai.
Tunda akwai alwujudu bayin Allah. To kaji yanda karatu.
Na'am.
Amma saboda kiyayyar manzon Allah kaji yanda ya murɗa, tunda in ka ce wa annabi sayyidul wujudi ai akwai girmama annabi, ma'ana duk wani samamme ƙasa yake da manzon Allah.
Sosai.
To shi kuma shine aqidar su ta ba su yadda a ce annabi ya fi kowa ba, shine yake so ya hana ku faɗan sayyidul wujudi din dan kar ka dinga cewa annabi ya fi kowa, kana rusa musu aqida.
Sallallahu. Mm.
Kaji dalili, kaji dalili. Wannan kadiya na farko kenan sarki zaki, kaji wannan dalilin ko? To bayan mun dawo sarki zaki mu zo yanzu, idan ka ce mu ɗauka kalman alwujudu, mu ɗauka misali a yanda shi ya faɗa ana kiran Allah alwujudu samamme, sai ka ce ai ba za a kira duk wani abin da ake kiran Allah da shi, ba za a kira halittan Allah da shi ba. To za ka ƙaryata alƙur'ani, saboda ga sunaye na Allah, Allah yana kiran kansa da sunan, kuma za mu gaya maka a cikin alƙur'ani kuma yana kiran bayinsa da sunan.
Mm. Na'am.
Ashe kaga in zai yiwu a kira wani suna ne na Allah kuma a kira bawan Allah da sunan, sunan Allah ne kuma a kira bayin Allah da sunan. Daga ciki bana zuwa in ce alimu, ai wannan malami ne alimu.
Na'am. Eh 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 na'am, na'am, na'am.
To Allah ya ce alqur'ani alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Waye alimul ghaibi a nan? Allah. Allah ya kira kansa al'alimu, gashi kai ma kuma yanzu ana kiran ka al'alimu.
Mm.
Dan haka idan na zo na ce sarki alimu ne, sai a ce mun a'a sunan Allah ka mai da sarki Allah.
Dole hankalinka ya bambanta, dole hankalinka.
Dole hankalinka ya bambanta. In kuma ka ce kan na kira, to baka son na girmama Allah ne.
Na'am.
Ka ji ɗaya sarki?
Kaji ɗaya ko? Na biyu, Allah tabaraka wa ta'ala ana kiran mutum zaka ga an ce kai ai wane ai allama ne, babban malami ne. Allama, allama, wane ai babban malami ne. Haka ne ko? To Allah yana gaya wa kansa a cikin Alƙur'ani, innaka menene, innaka anta allamul ghuyub. Lallai Allah kai ne allamul ghuyub. Ga wani ana ce mai allama, ga Allah ana ce mai allamu.
Na'am.
Yanzu yana nufin wanda na ce mai allama ya zamanto shi ma Allah, an ce mai allama ya zamanto wancan ya zama Allah, saboda sunan ya zama ɗaya.
A Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, tare da mai girma Sarki Zaki, a yayin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito ya bayyana wa duniya gaskiya lamari game da wasu abubuwa daga Dr. Idris Dutsen Tanshi, tare da bayyana wa duniya abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi na maganar koyar da al'umma akan tsarin sunna, inda an ji yacce Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fatali da irin wannan koyarwa ta Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda ya nuna cewa shi kansa Dr. Idris Dutsen Tanshi ba a kan sunna yake ba, wanda bayanan Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani da ya duk suna nuna haka da sauran batutuwa dai da aka ji. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.